Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa.
Ya yi mugun tashi ya kama hannun likitan. Don Allah ka bata magani, wallahi yarinyar nan amana ce a gurina likita. Likitan ya kama hannun Ismail zuwa bakin ƙofa ya ce,
Canjin rayuwa.
Ƙofa ya ce, kar ka damu, tambaya ɗaya zan maka. Ismail ya ce, to, sunan da ta ambata wane ne? Ismail ya ce, daɗin mahaifinta ne, shi kuma Khalil shine wanda ya rasu, ina nufin wanda suka yi haɗarin tare. Likitan ya ce, alhamdulillah, yanzu ina ganin matsalar mu wannan karayar ce, sai dai kafin za mu ƙara mata jini don ta zubar da jini sosai, daga nan sai mu ɗora ta. Ismail ya ce, babu matsalar jikin nata, jinin nata a gwada, sai a gwada nawa in zan iya bata sai a sa mata. Likita ya ce, babu matsala, da safe za mu gwada jinin naka, in zai yi sai mu tace a sa mata. Sannan maganar ɗori, na yi maka batun mai ɗori, ban nemi shawarar ka ba, ko kuna son na gida? Ismail ya ce, to ni dai likita wanne ka ga yafi, domin wannan yarinya amana ce a gurina. Likitan ya dafa kafaɗarsa, kar ka damu, kar ka samu damuwa kaji, mu dai a gurinmu wannan likitan kamar yadda na faɗa maka zai zo ne daga Kano, kuma yana yin ɗori sosai a nan asibitin, kuma ba mu taɓa samun wata matsala ba, amma ka yi shawara da 'yan uwanka. Ya ce, to shikenan, zuwa da safe duk yadda muka yi za ka ji ni. Likitan ya ce, babu komai, ni zan tafi, dama na jira ne saboda in ga farkawarta. Ismail ya ce, to yanzu ba zan iya bata wani abu ba ko da tea ne haka? Likita ya ce, kai kar ka damu, za ka dai iya bata ruwa ne in ta buƙata. Nurse za su zo su saka mata ruwa tare da yi mata allurai domin ta samu barci da kuma sauƙin raɗaɗin. Ismail ya ce, na gode likita, sai da safe. Ya girgiza kafaɗar Ismail, kar ka damu, insha Allahu za ta samu sauƙi. ‘Yar amanarka. Akwai likitan darama wanda ina zaton ma ya zo, inda wata matsala sai ka faɗa masa, ka faɗa wa nurses za su je su kira likita. Ismail ya ce, na gode sosai likita. Bayan fitar likitan ne Ismail ya sake dawowa ya tsaya akan Mimi. Yana matuƙar tausaya mata, ji yake kamar ya karɓar mata ciwon, numfashinta ɗai-ɗai yake fita. Ya soma karanta mata addu'o'i don nema mata sauƙi daga mahaliccinta. Ba da jimawa ba nurses suka guda biyu suka shigo, suka sa mata ruwa tare da yi mata allurai, suka ce, ka lura ko da cikin dare, kar ka bari ya goce. Ya ce musu to. Suna fita ya zauna yana riƙe da tattausan hannunta wanda shine mai lafiyar. Yana ta kallon fuskarta tare da tuno yadda abubuwan suke ta faruwa tamkar cikin mafarki. Alamun ta yi barci ya sa shi ajiye mata hannun a gurin da ba za ta gotar ba. Sannan ya tashi ya koma kan ɗayan gadon ya kwanta yana fuskantar ta. Har yanzu yana ci gaba da kallon abubuwan kamar almara ko kuma mafarki.
Ina ma a ce zai farka ya gan shi a ɗakin sa na zauren su, a ce ma shi bai san wata Mimi ba. Amma da ya ɗan ciji yatsansa sai ya tabbatar da cewa ba mafarki yake yi ba, domin ya ji zafi, amma ya tattara komai ya bar ma Allah. Da haka barci ɓarawo yake ta fusgarsa sama-sama. Dare ne ya yi, ya ji shigowar nurses ɗin, sun zo ne su sake duba ta. Ya yi musu sannunsu da aiki, suka amsa, suka tambaye shi ko akwai wata matsala. Ya ce musu babu komai, suka ce to. Suna fita ya shiga banɗaki ya yo alwala, ya zo ya soma yin sallah, yana faɗa ma Allah matsalolinsa. Washe gari misalin ƙarfe 7 na safe yana zaune kan sallaya yana tilawar Alƙur'ani, sai aka turo ƙofar tare da yin sallama. Mahmud ne ɗauke da flask ɗin shayi a hannunsa. Bayan sun gaisa ya tambayi mai jiki. Ismail ya ce, da sauƙi, ga ta nan bata ma farka ba, tun jiya bata farka, da ta farka suka yi mata allura. Mahmud ya ce, ta farka babu wata matsala ko? Ismail ya ce, babu wata matsala, don ta gane ni, tana ta kuma kiran dadinta da kuma Khalil ɗinta. Ban san yaya zan yi mata ba. Da na ce mata yaron yana raye, ka san ni na tsani in yi ƙarya. Amma haka nan na faɗa mata saboda kar ta ƙara tada hankalinta. Mahmud ya ce, to yaya za a yi, dama ka faɗa mata gaskiya. Gara dai in ta samu sauƙi ko sai a faɗa mata. Ismail ya ce haka. Sannan kuma likita ya tambaye ni wai a nan za a yi mata ɗori ko kuma a gida, wai in yi shawara, shine na ce bari dai ka zo in ji yadda za mu yi. Mahmud ya ce, gara dai a yi mata a nan asibitin. Ka san dalili? Ismail ya ce a'a. Mahmud ya ce, ka san masu kuɗin nan, a je a yi mata na gida, Allah ya kyauta ba a fata. A samu matsala su ce an bar ta a gida babu kula. Ismail ya ce, haka ne, duk na yi wannan tunanin, sannan ga matsalar gurin zama. Ina zan kai ta in an ɗora ta? Ni mai ɗaki.
Ɗaya a zaure. Mahmud ya ce, "Haka ne, kuma dai koma dai yaya ne, mu roƙi Allah ya sa a yi a sa'a." Baki suka haɗa gurin cewa amin. Ismail ya kalli flask ɗin ya ce, "Har da ruwan zafi ka zo mun?" Ya ce, "Eh, Innatu ta ce in taho maka da shi. Yanzu ma zan je in siyo maka bread saboda lokacin da na fito duk masu shagunan ba su fito ba." Ismail ya ce, "Ka bari sai kamar ƙarfe 8, don yanzu zai yi wuya ka same." Mahmud ya ce, "To shikenan, dama kai nake tunani, kila ma jiya baka ci komai ba." Ismail ya ce, "Sai da yaya Amina suka zo, sannan suka zo da abinci, na ce na fi son ruwan zafi. Shine mijinta ya kawo mun bayan sun koma." Mahmud zai sake magana kenan sai ga kafar Mimi tana motsi. Da sauri ya ce, "Ismail, kamar tana motsi fa." Cikin azama suka isa gaban gadon. Ismail ya ce, "Mimi, kin tashi?" Ta lumshe idonta sannan ta sake buɗewa ta kalle su, alamu sun nuna yau jikinta da ɗan sauƙi, numfashinta ya daidaita. Hawaye suka soma zuba daga idanunta. Mahmud ya ce, "Sannu, ya jikin?" Bata amsa ba, sai dai hawayen ne yake ƙara bin kumatunta. Ismail ya ɗora hannunsa akan nata. Cikin damuwa ya ce, "Sannu, kin ji? Za ki sha ruwa?" Ta ja wani numfashi cikin muryar marasa lafiya ta ce, "Ni daddy na za ka kai ni. Ban son wannan asibitin." Mahmud ya ɗaga ma Ismail kai alamun ya ce mata eh, zai kai ta. Ismail ya ce, "Eh, zan kai ki, amma sai kin samu sauƙi, saboda kin san ba za a yi tafiya da ke a haka ba ko?" Ta lumshe ido. Ina Hajiya ta da momi na?" Ya ce, "Duk za su zo. Sun ce in yi miki sannu." Ta ce, "Malam, ka ce su zo su tafi da mu, ni da Khalil. Kira su yanzu malam." Ya ce, "Zan kira su. Za ki sha ruwa?" Ta sake juyar da kai. Daidai lokacin ne wayar Ismail ta soma ringing, ya ciro ya ɗaga aljihunsa sannan ya kalli fuskar wayar. Hajiya Sauda ce, don haka sai ya fita waje ya ɗaga tare da sallama. Suka gaisa, ta ce masa, "Ismail, ya mai jikin?" Ya ce, "Da sauƙi, ta farka ne?" Ya ce, "Eh, ta farka kuma alhamdulillah jikin da sauƙi sosai." Ta ce, "To mun gode ma Allah. Kar ka manta ka tura min account number ɗinka." Ya ce, "Insha Allahu." Ta ce, "Na gode sosai." Bayan ya kashe wayar sai ya juya kenan sai ya hango likitan ya fito ɗakin su, don haka sai ya jira shi. Likitan ya ƙaraso, sun gaisa ta hanyar yin musabaha sannan ya tambayi yadda ya kwana da jikin. Ismail ya ce jikinta da sauƙi yau don ta daina wannan nishin. Likitan ya yo ciki. Ismail ya biyo shi yana masa ƙorafin har yanzu bata ci wani abu ba. Daidai sun je kanta ne likitan yake ba shi amsa da cewa kar ka damu da wannan, saboda ruwan da muka sa mata jiya da daddare yana ɗauke da sinadarin abinci. So ko bata ci ba, ba zai zama matsala ba. Yanzu mu je a ɗebi jininka a gwada mu gani, in yayi sai mu yi ƙoƙarin saka mata a yau. In mun tabbatar da samun sauƙinta sai mu saka ranar da za a yi mata aiki. Ina nufin ɗori. Ismail ya ce, "Na zaci yau za a yi mata saboda kar ƙafar ta yi tsami." Likitan ya yi murmushi. "Kar ka damu, za ta samu sauƙi ba tare da wata matsala ba. Haka kuma babu abin da zai faru ko da ta kai sati ɗaya ba ɗora ta ba." Ismail ya ce, "Shikenan, Allah ya bata lafiya." "Amin," in ji likitan tare da dafa kafaɗar Ismail ya jinjina shi. Sannan ya kalli Mimi. "Sannu Khadija." Ta ɗago ta kalli likita, ya kama hannunta mai lafiyar, "Ina ne yake miki ciwo yanzu?" Ta ce, "Duk jikina, amma ƙafafuna sun fi min ciwo da hannuna." Likitan ya ce, "Bayan nan fa?" Ta soma kuka. "Ni dai gidanmu nake son a kai ni. Can zan je gurin daddy na." Likitan ya ce, "Za a kai ki da zaran kin samu sauƙi, kin ji ko?" Ta ce, "Ina Khalil?" Likitan ya ce, "Yana nan yana samun sauƙi, kin ji?" Cikin sigar lallashi yayi maganar. "Kar ki damu, ki sha tea, kin ji ko?" Ta ce, "Ni bana jin yunwa, ina son in wanke bakina." Likitan ya ce, "Kar ki damu. Kin ji ko?" Ya kalli Ismail. "Ka bi ni mu je ko?" Ismail ya dubi Mahmud. "Ina zuwa yanzu." Mahmud ya koma bakin ɗaya gadon ya zauna tare da cewa to. Yau bayan likitan suna fitowa sai ga su yayi Amina. Ya ce su shiga, bari ya dawo yanzu. Likita ne ya nuna masa har sashen masu ɗibar jinin sannan ya kalle shi. "In sun gama ka same ni a ofis ɗina. Kar ka damu ko ka ga mutane ka shigo kawai." Ismail ya ce, "To na gode." Bayan an ɗiba ne sai suka ce ya tafi, za su kai ma likitan sakamakon in sun fitar. Ya ce to. Nan suka nufi ofis ɗin likitan, kamar yadda likitan ya faɗa masa haka yayi. Ya shiga, duk da waɗanda ya samu suna ganin likitan ya samu yana ganin wani a ciki. Har zai fita sai likitan ya ce, "Da ɗan jira mu kaɗan. Yanzu zan sallame shi." Yana fita ya nuna ma Ismail kujera. "Zauna nan." Ya ɗora hannuwansa saman babban teburin da ke gabansa. Sannan ya kalli Ismail ya ce, "Shawara a wace shawara kuka yanke game da ɗaurin matarka? Ko ba ku riga kun yanke shawara ba?" Ismail ya ce, "Mun yanke kawai a yi mata a nan." Likitan ya ce, "Shikenan, za a kawo maka takardar biyan kuɗi sai ka je ka biya, sannan su baka takardar shaidar biyan kuɗi." Ismail ya ce, "To na gode." Likita ya ce, "Amma shi wanda ya mutu yaya suke da ita?" Ismail ya ce, "Shi take so." Likitan ya aje biron da ke hannunsa.
Ya tattara hankalinsa a gurin Ismail, kamar yaya shi take so? Ga ka mijinta? Ismail sai da ya ɗan yi shiru don ya tsani ba da labarin. Sannan ya ba likitan labarin aurensu a taƙaice. Likitan ya ɗan yi jim sannan ya ce, ka yi haƙuri ka kuma riƙe ta, wata rana za ka ji daɗin haƙurinka. Ya miƙe tare da cewa, na gode likita. Kar ka damu. Zan taimaka maka iyakar iyawata, in ji likita. Ismail ya sake cewa na gode, ya ce ba komai. Ka je in sun kawo sakamakon ka zo. Lokacin da ya dawo ya samu Mimi tana ta kuka, Yaya Amina tana ta bata haƙuri. Ya isa gurinsu ya je cikin damuwa, daidai kunnenta ya rusuna yana cewa, yi haƙuri Mimi, ki faɗa min me kike so. Ta ce, ni gurin Daddy zan je, ka bani wayata in kira Daddy na. Ya sa ɗan yatsansa yana share mata hawaye. Wayarki ta ɓace a gurin da kuka yi hatsari, amma ki bari zan siya miki wata. In kin ji sauƙi zan kai ki gurin daddyn ki. Sabon kuka ta saka tana fizge-fizge. Ya miƙe ya koma kusa da Mahmud ya ce, ni fa gaskiya zan kira mata shi su yi magana. Mahmud ya ce, ka kira shi kawai don kada ta zarge ka. A handsfree ya saka wayarsa sannan ya kira layin daddyn nata. Ta yi ta katsewa ba ɗaga ba, ya sake kira, gab da za ta katse aka ɗaga tare da cewa hello. Ta gane muryar Daddy, don haka cikin kuka ta ce, Daddy ka zo ka tafi da ni, zan mutu a nan. Daddyn cikin zafin rai a fusace ya ce, kar ki sake kira na, na gaya miki. Ni ba mahaifinki ba ne, ba ki daga cikin ‘ya'yana. Na farko na yi niyyar in huce saboda kin yi min biyayya a karo na biyu. Kin bi wanda na baki, ashe ke kina kan bakanki. To ina so ki sani ko mahaifiyarki na samu labarin inda kike sai na kaɗa ta ta bar min gidana. Bare wata Nafisa da kika kira ta zo. Ki sa a ranki baki da kowa sai wannan mijin naki. In kin ga dama ki zauna, in kuma sake tafiyar zaki yi, duk ba damuwa ta bace. Ni dai gargaɗi na kar ki sake kira na. Ko ke ko mijinki. Ya kai ƙarshen zancen tare da kashe wayarsa. Ihu Mimi ta saka tare da fizge ruwan da aka sa mata a hannunta mai lafiyar, saboda tsananin kukan da take yi ya hana Ismail lallashinta don bai san ta ina zai fara ba. Ta yi kuka har muryarta ta dashe. Babban takaicinta ba za ta iya bashi tashi ba don da tuni ta fita titi. Mota ta taka ta ta huta. Ganin abun ba na ƙarewa ba ne yasa Ismail kiran likitan ya yi mata faɗa sosai. Ganin halin da Mimin ke ciki ya ce bai dace mara lafiya irin haka a sa ta cikin damuwa ba. Ya kalle ta, Khadija ki yi haƙuri, daddyn ki zai huce insha Allahu, kin ji ko? Ta ce ya daina so na tun da ya iya haɗa na aure da talaka, na san ya daina so na kuma da gaske yake yi. Abin da yanzu ya fi faɗa min haka ya cire ni daga cikin 'ya'yansa. Likita ka taimaka min, ka taimake ni, ka yi min allurar guba in mutu. Likita ya ja kujera ya zauna. Bai kamata ki nemi mutuwa ba bayan Allah ya raya ki. Kun yi mugun haɗari fa, da Allah ya ga dama sai ya ɗauki ranki a lokacin. Ki nutsu ko da daddyn ki ya ƙi ki. Ba ga mijinki ba? Ta ce ba na son shi, malami na ne fa. Ismail ya lumshe ido cikin takaici. Kar ki damu, ki bari ki ƙara samun sauƙi, mu ga yadda za a yi, kin ji? Ta ɗago ido ta dube shi, za ka bar ni mu tafi tare da Khalil? Yanzu ba ni da kowa sai shi, ya ce za ku tafi. Da ƙyar suka lallashe ta ta yi shiru. Ismail ya ce ga ruwan da ta cire nan a maida mata. Likitan ya ce babu damuwa, tunda ta dawo hayyacinta za ta iya cin komai ba sai an maida ba. Sannan jininta za a iya ba kowa, don haka za a zo a ɗiba yanzu. Ismail ya ce zan je can ne? A'a ba sai ka je can ba, in ji likita. A nan ma za a zo a ɗiba. Da ƙyar Mahmud ya matsa ma Ismail ya sha ruwan ti. Shi kansa duk ya rame saboda tashin hankali. Tara da kusan rabi sai ga wata nurse ta shigo da wasu mata guda biyu. Lokacin yaya Amina tana cewa bari ta tafi. Shi kuma Ismail yana cewa Mahmud ya kamata kai ma ka tafi. Shi kuma yana cewa bari dai in an ɗibi jinin kaɗin sai na wuce. Salma wasu mata ne ya sa su yin shiru daga zancen da suke yi don jin ko su waye. Daidai lokacin Mimi ta gana daga kukan da take yi har ma ta yanke hukuncin yadda za ta yi nata ganin abin da zai fishe ta in sun samu sauƙi ita da Khalil za ta bi shi gidansu tunda shi hajiyarsa tana son su tare. Sai ta zauna a gidansu, in ya kammala karatu sai a yi musu aure. Amma ta ɗaukar ma kanta alƙawarin yadda Daddy ya ce ya bar ta, ita ma har abada ba za ta sake neman sa ba. Dama Hajiya ba ta son ta, shikenan za ta yi rayuwarta da Khalil. Ta amince ba ta da kowa sai shi ɗin. Sallamar matan ne ta katse mata tunani, ta ɗago ido ta kalle su. Ko cikin mata dubu ba za ta kasa shaida fuskar mahaifiyar Khalil ba, ba wai don kamar da suka yi da shi ba, domin tun kafin su je gidansu a kwanan baya ita da Khalil ɗin ta mallaki hotunan mahaifiyar tasa masu ɗimbin yawan gaske a wayarta waɗanda Khalil ɗin ke turo mata. A ranta ta ce shikenan ma ta zo tafiya da mu, na san Khalil ya riga ya faɗa mata komai. Sai ta ji wani farin ciki ya ɗarsu a cikin zuciyarta. Kukan da mahaifiyar Khalil ɗin ta fashe da shi ne ya katse tunaninta tare da tattaro dukkan hankalinta zuwa gurinta.
Ji ta yi tana faɗin, Allahu akbar, yarinyar nan babu rabon ku yi aure da Khalil, ajalinsa ya jawo miki wahala. Ni dama na yi tunanin wannan zazzafar soyayyar da Khalil ya kamu da ita da ƙyar in zai rayu, yaron nan bai taɓa min sata ba tun da ya taso, sai dalilin wannan soyayya. Inda mahaifinsa ya bada haɗin kai ƙila da yanzu Khalil yana raye. Allah ya baki lafiya. Mimi ta zaro idanu tana kallon su. Ƙwaƙwalwarta ta kasa saita tunanin zatuttukansu. Wai suna nufin Khalil mutuwa yayi ne? Ismail kuwa ya rikice yana ta yi wa nurse ɗin alama da yatsansa a baki wai su yi shiru, amma sam ba su lura ba. Sai ma faɗi da nurse ɗin take yi, wai iyayen wanda ya mutu ɗin ne suka zo ɗaukar gawarsa, shine suka ce a rako su su duba ta. Ɗaya matar kuwa wadda suka zo tare faɗi take yi, ki yi haƙuri Anty Amina, addu'a kawai za ki yi masa. Kin yi dauriya a gida baki masa kuka ba, sai a nan. Cikin kuka mai tsananin mahaifiyar take cewa, ban gasgata mutuwarsa ba sai da na zo na ga gawar Khalil. Ihun da Mimi ke yi ne ya katse mahaifiyar Khalil. Wani yunƙuri da Mimin ta yi shine ya saka su nufar gadonta. Sai dai Ismail ya riga su isa. Duk da haka kafin ya kai ta, ta riga ta kai ƙasa a sume. Ya ɗauke ta yana faɗin, ina ta muku alamun cewa ku yi shiru saboda bata san komai game da mutuwarsa ba, amma sam ba ku kula ba, gashi kun sa ita ma za a rasa ta. Ya ɗaura ta akan gadon yana cewa, ku taimaka ku kira min likita. Mahaifiyar Khalil faɗi take, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ai ban san bata sani ba. Nurse kuwa tuni ta yi ƙasa da gudu don kiran likita.
Ƙarfe 11 da mintuna Momi Nafisa ta shiga gidan ‘yarta Na'ima. Aljannar duniya, ta furta lokacin da ta iso cikin falon farko. Ta kalli ‘yar tata wadda ta zo ta buɗe mata ƙofa. Na'ima, kina cikin irin wannan gidan kika ɗaga hankalinki? Na'ima ta turo baki.
Momi, ni wannan gidan ya yi min girma. Abin haushi kuma ni kaɗai ke yini a cikinsa fa.
Momi ta ce, a'a, ina masu aikin da aka ce an kawo miki?
Ta ce suna gefen su. To ai su ba abokan hira na ba ne Momi. Su je su raina ni?
Momi ta ce, ba nufi na kenan ba, ba wai ku yi hira ba, ina nufin aƙalla kina jin motsin wasu a cikin gidan.
Na'ima ta turo baki. To Momi, shi fa ba shi da lokaci na.
Momi ta ce, matsalar ki dai mijinki ko? Na'ima ta ce, eh. Momi Nafisa ta ce, ki je ki ce masa ina son ganin sa. Ko har ya fita? Na'ima ta ce, yana nan, ban ji fitarsa ba. Ta miƙe ta nufi sama cikin zumuɗi, tana buɗe ƙofar ta jiyo shi yana waya. Yana zaune a kujerar kwamfuta daidai abin da kunnenta ya jiyo mata yana cewa, tsaya mana ki ji Jennifer, kar ki sa ma kanki damuwa, na faɗa miki ba wadda nake so ɗin na aura ba. Ko da ita ɗin ce ma, kin san cewa ke ta musamman ce. Kina tsammanin rayuwata za ta tafi sak ne in babu ke? Cikin Turanci yake magana, ya yi jim, alamu yana sauraron abin da take faɗa. Sannan ya yi ‘yar dariya tare da cewa, na san dai za ki iya ba da shaida ta kan faɗar gaskiya komai ɗacinta. Ya sake yin jim, sannan ya ce, to zan tabbatar miki da cewa kin fi wadda aka kawo min a matsayin mata. Zan tabbatar miki yadda ke da kanki za ki gamsu da batun. Ya sake saurarawa sannan ya ce, faɗa min me zan yi miki ki yarda tunda na ga kina tantama. Kamar kin manta ni waye. Dariya ta yi ta ji ya saki tare da faɗin, ai wannan mai sauƙi ne, in dai kwana da ni ne, ina mai yi miki albishir cewa ni da ke yau a gidana za mu kwana. In na yi miki haka za ki gamsu cewa ni da ke mutuka raba? Maganar ta maƙale bai ƙarasa ba sakamakon jin muryar Na'ima da ya yi cikin kuka tana cewa, dama mata kake nema? Ya saki murmushi sannan ya maida wayarsa kunnensa. Baby, zan kira ki zuwa anjima. Ya kashe wayarsa sannan ya juyo da kujerarsa gaba ɗaya don irin mai jujjuyawan nan ce. Cikin fara'a ya ce, baki sani ba dama? Ta tsaya tana numfashi tare da mamaki gami da zaro idanu. Ya yi murmushi mai sauti, kina nufin dama ba ku yi bincike ba? Ya girgiza kai, ayya, ni kasurgumin manemin mata ne, sannan ina shan wiwi da giya kaɗan. Akwai wata matsala ne? Ta rasa me za ta ce sai kuka. Cikin kuka take cewa, ba zan iya zama da kai ba, mutumin da baya iya ɓoye laifinsa. Ya ce, oho, dama kin so ki laɓe min ne? Kada ki zauna da ni ɗin mana, dama ni na kawo ki ko na riƙe ki ne? To ka zo, momi na tana jiran ka a falo. Ya taɓe baki. Wace ce kuma momi? Ta ce, dan wulaƙanci mahaifiyata ɗin ce, baka sani ba? Ya kalli dan ƙareren agogon bangon falon. Me kuma ta zo yi da wannan safiyar? Ya kalli kwamfuta da ke gabansa. Ta jira ni, aiki nake yi, in za ta iya, in kuma ba ta da lokaci ta je ta dawo wani lokacin. In abin da ta zo da shi ya dame ta. Na'ima ta ce, wadda ta haife ni ce fa. Ya yi mata wani kallon banza cike da izgili ya ce, dan ta haife ki ni ta haifa? Kuka ta fasa sannan ta juya ta tafi. Ranta ɓace, hankalinta kuma a tashe cikin
Kash, masu sauraron mu, a nan ne za mu dakata, ba wai don mun gaji ba. Sai ku kasance da mu a cikin sabon shiri na gaba. Kar ku manta da danna mana subscribe, Sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen da zarar mun ɗora.
Domin samun littattafanmu da zarar